Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani rahoton da yake bayyana a shafukan sada zumunta ya nuna sojoji sun bayar da sanarwar cewa an kashe Bello Turji tare da na hannun damansa Alhaji Shaudu Al. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A wani gagarumin samame da suka gudanar, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da samun nasarar hallaka babban shugaban 'yan ta'adda Bello Turji tare da makusancinsa Alhaji Shaudu Alko a ranar 18 ga watan Mayun 2025. Rahotanni sun bayyana cewa wannan artabo ya auku ne a kusa da makarantar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto. Rundunar ta ce an kashe tare da wasu daga cikin mabiyansu da dama, ciki har da masu hannu wajen kai hare-hare a sassa daban-daban a ƙasar. Wannan nasara na daga cikin ƙoƙarin hukumomin tsaro na ci gaba da yi domin murkushe 'yan ta'adda, ayyukan 'yan ta'adda da kuma dawo da zaman lafiya a yankunan. Sai dai wasu rahotanni sun bayyana cewa abokin Bello Turji, Alhaji Shaudu Alku, ne aka kashe a wani harin da sojojin Najeriya suka kai kusa da makarantar firamare na Tulfa a ƙaramar hukumar Isa a jihar Kano. A sanarwar da rundunar sojojin Najeriya suka bayyana a shafukansu na sada zumunta ya nuna cewa sun kashe abokin Bello Turji wadda aka gayye shi da ƙasar Nijar. Kamar yadda sanarwar yana cewa, a wani gagarumin rauni da aka yi wa fitaccen shugaban 'yan ta'adda Bello Turji, an tabbatar da mutuwar abokinsa Alhaji Shaudu Alku a wani hari da aka yi ta sama. Rundunar sojin sama na Operation Fansan Yamma ta gudanar da harin ne a ranar 18 ga watan Mayun 2025 kan 'yan ta'adda a kusa da makarantar firamare ta Tulfa da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto. Alku, wadda ya aka gayyace shi daga jamhuriyar Nijar don wani taro, ya mutu tare da wasu mutane da wasu kwamandoji da ba a tabbatar da su ba. Wannan ci gaba na cikin ƙoƙarin da ake yi na daƙile ayyukan ta'addanci a yankin. A wani rahoto kuma za ku je akalla 'yan kasuwa 15 ne aka kashe a wani sabon hari da wasu 'yan bindiga suka kai wasu garuruwa da ke ƙaramar hukumar Akatu a jihar Benue. 'Yan kasuwar a kan hanyar komawa gida daga kasuwar Oweto da yammacin ranar Asabar lokacin da aka kai musu hari a kusa da garuruwan Ogunwobo. Tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Akatu John ya tabbatar da faruwar harin, inda ya ce mutane da dama sun jikkata. Ya ce mutum biyar aka kashe a kusa da wani ƙaramin rafi da ake kira da Abekoko. Shugaban ƙaramar hukumar Akatu na yanzu, Melvin James, yana wajen jana'izar wadda aka kashe lokacin da manema labarai suka kira shi. Hadiminsa ya ɗauki wayan ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ɗora laifin kan makiyaya masu ɗauke da makami. Da aka tuntuɓe sakataren ƙungiyar Miyetti Allah na jihar, Ibrahim Kalma, ya ce bai da masaniya game da harin, amma za a bincike. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, CSP Catherine Anene, ta ce har yanzu ba a samu rahoton harin ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.